Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Umma Talatu.
Shekarun ki nawa?
32.
A ga ki a wannan ofishi, me ya kawo ki?
Na zo ne dangane da cin amana wadda mijina da tsofan mijina yake yi mani. Domin mun rabu da shi ta sanadiyyar bugu da zagi har da watsi da kaya. Mun rabu da shi da yana faɗa da matar shi. Ni kuma na gama sallan mangaruba, sai yake cewa ba ɗaki na ya shiga ba, ɗakin uwata. Sai na ce a'a, wadda ta rasu kuma ko kuma kai yanzu dawowa kami na maka wanda har zaka dinga zagin mahaifiyata. Ai matar shi ta ce tun ɗazu ya dawo yana ɗaki na, bisa gani kuma ko da ya dama ina sallah ko kula a kansu ban yi ba. Sai babu abin da yake cewa in fito ni ma dan uwata ya sake ni, in fito shegiya in ban mishi gidan shi. A'a, ina nan ina tsaye in ɗauke da duma kawai sai na ji mari. Dan dai suka dunga in ya buge ta ya buge ni, sai cewa mu fito mu ban mashi gidan shi. To mangaruba ta ni ba garin ne ya auro ni ba, Gusau nake. Sai babu abin da yake cewa yau idan na kwana wannan gidan sai na ga bala'i, sai na ga yadda za a yi mani. Har ya tafiya shi shago, ni kuma na kulle gida na kwanta, sai gashi ya zo sai ya cire gambun gidan shi. Na ji ana saran gambun ɗaki na, na san da cewa shi ne, sai na taso na buɗe, sai ya ci gaba da saran gambun nan, sai ya sauke gambu. Ya zo ya dinga iba kana yana watsi da siya, ya dinga iba yana watsi da sai cewa mu tashi mu ban mashi gidan shi. Nace to yanzu da mangaruban nan ba zan bi hanyar Gusau ba, yadda hanya ba ta da kyau, sai dai in Allah ya kai mu gobe. A safiya ta waye in fito in dafa, in hasa wuta in dafa ma yara kunu su karya, mu yi wanka mu tafi. Ina hasa wutan nan dama ya shiga ɗaki na ɗauko sauran kayan shi kala ɗaya da suke ɗakin suna laƙame, sai zo wurin buguna sai ya jefa kayan nan a wuta, bai fasa ba ya ci gaba da sa ice yana buguna ina duke har na kai sai da na faɗi, hanci na jini, baki na jini, kai na ma kanshi sai da ya kumbure. A'a, har gari ya waye dai yana wannan tashin hankali, makauta da kanan shi sun yi ba shi hankuri, yana kira a bar shi ma shi sai ya kashe shegiya. Kawai yaro na babban yana kuka je kira mahaifina ya zo ganin yayan shi da bai da lafiya. Sai ya zo ya ce a dama duk abin da take cewa kana mata ina cewa ta koma ta yi hankuri, ni ba na kashe mata ya aure ta je ta yi hankuri domin yaranta. Ashe gaskiya ne, yanzu kai mace ce za ka yi ma wannan bugun. Sai ce i ta mutu shegiya. Sai ce ni kake faɗa ma haka? Sai ya ce i. Sai ce to shi kenan. Sai ce tunda abun nan da ya ƙi ya ƙi canyewa, a je wurin uban ƙasar garin nan, amma abun nan tsani, amma wa'annan yara fa ƙanana ba za ta ban maka su ba, tunda dai hakon rabu Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi, amma a je a yi mai yiwa ka ba ta ƴaƴanta. A nan gaban uban ƙasar garinsa sai na ce musu to ina hora ciki, dan tun da na bari wata 7 ta sanadiyyar bugun shi cikin ya faɗo wani wata 7, to tun lokacin ni ban sake ganin komi ba, kuma muna tare da shi. Sai muka tafi uban ƙasa ce a je a yi awo, aka je aka yi awo, cikin a lokacin duka watan shi ɗaya sai ba a gane shi ba. Kana ya zo akan kayan nan nashi da ya ƙone wurin duka na, aka sa shi ya yi ƙara ta, suka ci zarafi na, aka kai na har gidan yari. Yanan ya kira ƙauna ta ke ce mata alƙali ya ce 40,000 za a yi beli na, don haka ta zo ta kawo kuɗi, waye mutu ya dashi dangane da kayan shi da aka ƙone mai ya yafe, kuma kayan shi ya ƙona kayan shi da kanshi. Sai ƙanwata ta zo tana kuka, ta zo ta samu yan uwana duk ta faɗa musu, aka ba da kuɗi aka je aka kai. Ina nan sai na dawo, kawai na da sai aka taru aka yi shawara nan da ƴan uwana da ita ƙanwata, suka ce kawai za a ɗauki mataki akan shi. A kuma lokacin da muka je gidan yaron aka auna ne aka ce akwai ciki, aka sanar da wanda ya kawo na, ya sanar da alƙali, ya sanar da shi, duk wanda ya mishi magana sai ya ce shi bai san da zancen ciki ba, don haka ciki ba nashi ba ne ba, bai san da ciki ba, ciki ba nashi ba ne ba. Ni ce to kawai ni a lokacin ma ji nake kamar zan mutu, ni ce yanzu da kawai su ƙyale shi su bar shi da Allah. Ana nan kuma shi da kanshi sai ya sake ya kira kanwata, yi ai ya san da cewa tunda matar shi ba biyan maza take ba, cikin shi ne, dan haka zai rinka bani 4,000 huɗu wata. Ni ce ki rabe da shi. Ya sake ya kira ta ce ai zai bani 5,000 duk wata. Ni ce ki rabe da shi. Kawai dai na ka ido na zura mashi akan hakan, ya ɗauki 5,000 so ɗaya so biyu ya bani, na ƙyale shi. Kana kuma su wa'annan yaran da aka zauna aka yi magana a kansu, aka ce ga abin da zai rinka ba da na ci da shan su, ya zo da ƙarfin tsiya ya ansha ɗaya. Ita 'yan macen tana wuri na.
Ƴan uwana suka ce su sun gaji da tashin hankalin shi, in rabe da shi da ɗan namijin nan in riƙe ƴan macen. Na zo akan haka, shi wannan babban yana zuwa yanzu sallah wurina, sai ke ce mani in na kin ji abin da ka faruwa. Na ce dama na san matsalar gidan nan. Sai na ce to yanzu ka je ga kuɗi, ka je ka zo da ɗan uwanka, ku zo ku zauna ku ci gaba da karatu. Ya je ya karɓe kuɗin. Kana kuma yanzu su 'ya'yan na tafi da wannan gudar da sunan in ɗauko wancan, ya fisge ta har ya gwabce ta a hannu, kuma tana can daga ita sai kayan jikinta hannun shi. Shi kuma yanzu yaron ya biyo na har mota yana kuka, ya zo ya ja shi yana bugun shi yana zagin shi, ya tafi da shi. Na tafi gidan shi da safe, dama gidan shi bai da gambu, gambun ɗora shi ɗai ake a sa duwatsu a jingine shi. Na tafi gidan shi da safe, na shiga ɗakin yarana, na ce na tara su, na ce ina aka kai man walida, ya ce walida na nan ɗakin. Na ce to bubbuga su bani ɗiyata za ni wucewa. Sai babu abin da ya fito ya ce su samo ice, kowane ya samo ice ta buguna. Dama shi so ya kai a yaga an kashe ni, dan ya ce dole da ni tako gidan shi a kashe ni. Suka zo shi ya buga su su buga, yara na tsaye suna kuka. Mutane suka zo suka ce in fito gidan, na fito gidan na tafuwata na ban musu. Shi kuma yaran na har ya biyo ni yana kuka har cikin mota ya zo ya anshe shi.
Yanzu kimanin shekarun ku nawa da yan aure?
Shekarar mu 17.
Sha nawa?
17.
A shi kin ka fara aure koko da ya aure ki ne a matsayin bazawara?
A shi na fara aure.
Ɗayan ku nawa?
Haihuwar mu takwas da shi, yanzu akwai uku ga ciki nan na takwas. Saura sun rasu.
Duk suna nan a raye. Babban ɗan ɗanki yanzu shekara ta yana ko ɗaya?
Shekara ta 10, shekarar shi 10.
To tun yaushe an ka fara samun wannan matsala?
To gaskiya dun zamana da shi dama hankuri kawai nake yi, haka ake aje a dawo aje a dawo, iyayena su ce mani dai in dai hankuri saboda yaran nan gada in bar su kulawa da su tarbiyyar su, mahaifina ya bani hankuri in koma, haka muke. Ko da yaushe cikin bugu da zagi da watsi da kaya, yana cewa har wai shi ka buɗe baki ya ce ma matan shi ai na yo cikin shege, na ce nashi ne. Har jiya ina shiga gidan babu abin da suka ce shi ya faɗi su su faɗi. Kawai dai na fito na ban musu gidan na baro shi dare, yanzu haka yaren na can da jimota a hannu.
Da ya kai ki gidan yari, da laihin mi an haka ki gidan yari, kuma kwanan ki nawa a gidan yari kafin a hito da ke?
Gidan yari sati na 2.
To ya an kai kin ka hito?
Shi ya kira kanwata da waya da wata nan ya ce mata wai alƙali ya ce naira 40,000 za a yi beli na, bisa ga kuma ban ji ban gani ba. Shi ya ƙona kayan shi wurin buguna, har ni sai da na kwanta asibiti, hannuna ma sai da na gwabce. Duk da ciwon nan da shiga ciki da komi, haka aka je gidan yara aka tsare ni. Kana kuma ya zo ya ci zarafi na akan kuɗi naira 40,000, haka aka karɓa kana na fito. Kuma gidan yaron da su sun ka auna na ma sun ka ƙara tabbatar musu da cewa akwai ciki. To ya ce shi ya fi son ya ƙi Allah da cewa ciki ba nashi ba ne saboda mi gada ya wahala shi. Kuma yanzu irin wannan ba shi ne na farko gare shi ba, shi ne na biyu, saboda shi wannan yaron yanzu guda wanda ake jayayya akan shi, shi ma haka yayi. Na fito da cikin shi wata ɗaya, nan na zo har na haife shi, na yaye shi, ba cin shi ba shan shi ba komai nashi ko sutura shi. Yanzu shi ne yake jayayyar karɓan ma cewa ai ɗan shi ne. Jiya har yana man ihu tasha yana cewa na zo in sace mai ɗan ɗa, na zo in sace mai ɗan ɗa, ya tara mutane suna man ihu.
Yanzu wancan ɗan ɗan shi ma yana ta babu cewa ba ɗan ɗa ne ba ne koko dai?
A shi bai ce ba nashi ba ne ba, amma babu wata kulawa da ya samu a gare shi, don tun da na samu cikin da wata ɗaya muka rabu da shi.
Yanzu a igiya nawa tsakanin auren ku da shi ya?
A gaskiya yanzu babu ko guda.
Tun yaushe ya sake ki?
Yanzu wata na 8 kenan da rabuwa da shi.
Yanzu cikin da aka ki wata ta wata ne nawa?
Watan shi 8. Eh.
Yanzu ga ki kin zo a wannan hukuma, me kike so su maki?
So nike a karɓan man duk haƙina da ke kan shi, kuma a karɓan man ‘ya'yana, domin babu wata cikakkar kulawa ko tarbiyya a gidansu. Kuma babu ƙoshi, kana babu tarbiyya, maganan makaranta ko wata tarbiyya akan yaran nan idan suka tashi hannu ne babu shi. Kuma idan ma mace ce, domin Allah sai dai Allah ya tsare ta ga lalacewa, domin ba wai asali ba ne na ƙwarai.
To dama akwai wani zargi da taɓa maki lokacin kuna tare, ya taɓa kama ki da wani ne ko kuma wani abu tare kama da haka wanda har ya kai ga cewa yanzu yake zargi wannan cikin ba nashi ba ne?
Babu ko ɗaya.
Iyaka da in tashi lafazi ne zai dinga furtawa.
Akwai wani babban likita ɗan Kano ne, yanzu maganar da nake muku yana Ingila. Da zai yi aure ya zo Kano, ya sake aure 'yar Kano ko ya auri 'yar Kano, sai suka tafi, suna can sai suka haifi 'ya'ya. Sai ya ga rayuwar Ingila fa ba irin rayuwar da aka bashi ba ne a gidansa a Kano. Idan ya zo hutu, yaran nan da ya ɗauko su ya kawo su gidansu na haihuwa, suka shigo gidan ƙasa suka ga inda mahaifiyarsa take, sun rinka turanci suna tsaki, su an kawo su nan su kaza, sai dai a kai su cikin GRA a aje su a manya-manyan hotel na Kano ko Tahir Guest Palace ko makamantan haka. Da ya ga haka ya ce yaran nan in ne musu haka ni ma ban musu amana ba, ban kyautata musu ba. Kawai shi kenan ya zo ya samu mahaifiyarsa ya ce da ita, baba zan koma amma yaran nan a nan zan bar miki su. Ta ce ina za ka bar min su? Da wani yaran ma za mu yi magana? Dan sun zo sai kwatance ake mata na kurma a ce wannan your grandmother. Ya ce ki ƙyale za su koya. Ya je shirya da 'yan hotel ya ƙara musu kuɗi na kwana 2. Ya ce musu zai je wani ƙauye, ƙauyen nan ba kyau ba zuwa kaza kaza kaza. Suka yadda suka ce ba komai, su suna nan cikin AC. Ashe kawai tafiyarsa Ingila da matarsa. Ya saita da komai, ya ce idan kwana 2 a hotel a kore su, in an kore su ga abokinsa nan zai zo ya ɗauke su, ya gyara musu ɗaki, soro ɗakinsa na gidan ƙasa, a nan za su zauna. Wallahi ya tafi ya basu. Yanzu maganar da nake maka sun zama manyan mutane masu hankali. Amma da ya basu a Ingila mahaukata za su tashi, in ba a yi wasa ba wataran sai sun nemi rayuwarsa. Da yawan iyaye a yau tarbiyyar da ku aka yi muku kuka zama suwa ne, yau kuna kyamatar ku yi wa 'ya'yanku irin wannan. Iyayenku baƙin ku suke ba suka yi muku wannan tarbiyyar don ku zama abin da kuka zama ne a yau. Uba nawa ne yau ya kai ɗansa Ingila ya kaza, ƙarshe ɗan ya gama karatu ya dawo rayuwarsa yake nema. Kai da wasa ka taɓa gaya wa babanka baƙan magana? Kai ai bai kai ka Ingila ba, amma ya maka tarbiyya dai irin wacce ta dace kuma a matsayinsa ya nuna maka rayuwa da gaske. To amma mu muna nuna wa 'ya'yanmu rayuwa irin wacce take ta zamani kuma wacce take ta ƙarya ba mai ɗorewa ba, wanda wannan yasa har mukan kyamaci mu haɗa su da danginmu ko mu kai su gidajenmu ko abin da ya kama da haka. Da haka dai ya 'yan uwa, ɗaya daga cikin malamai Ibn Abi Jamra yake cewa as-silatu takunu bil mal, sadar da zumunci ana yin sa da dukiya, wa bil auni alal haja, kuma ana sadar da zumunci ta ka taimaki ɗan uwanka bisa ga buƙata, kamar abin da muka bayar daga misali na ka kawo ƴan ƙauyen ku ka nema musu aiki, ka saman musu karatu, ka yi kaza ka yi kaza, wannan zumunci ne ba kaɗan ba. Wa bidaf'i darari, da kuma kawarwa da dukkanin ƴan uwanka abin da ka san zai iya cutar su iya ƙarfinka. Wa bi talaqatil wajhi, kai zumunci da dariya ma da sakin fuska ana yin sa. Bahaushe ma ya ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma, zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Duk abin da zaka ba wa ɗan uwanka in zaka hantare shi, ka kyare shi, ka wulaƙanta shi, ba zai ji daɗin abin ba. Da wannan gwanda ka gaya masa zance mai kyau, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Wa biddu'a, haka kyakkyawar addu'a. Ɗan uwanka ko baka da abin da zaka bashi na zumunci, je ka ku gaisa, kai masa addu'a ta fatan alkhairi. Yace wal ma'anal jami', abin da ake nufi a dunkule game da zumunci, isalu ma amkana min alkhair, ka sadar da duk abin da zaka iya sadarwa na alkhairi ga danginka na jini. Wa daf'i ma amkana min sharri, ka kawar musu duk abin da kake iya kawar musu na sharri, bi hasabi taqa, amma gwargwadon ikonka.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.